Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa cikin wannan tashar tamu mai albarka a cikin wannan lokaci mai albarka. Insha Allah yau za mu fara karatunmu akan concept na ICT, inda za mu fara dubawa kafin mu shiga cikin karatun daki. Za mu fara karatun daki-daki. Kafin mu shiga ciki mai zurfi, za mu fara sanin wasu abubuwan da ya kamata wanda ya zo karatun ICT ya fara sani kafin ma ya fara koyan ciki, irin su order block, PD arrays ko wani abu. So yanzu za mu fara sanin menene swing. Swing shine point in inda kasuwa take juyawa. A duk lokacin da kasuwa take za ta juya, kamar za ta yi sell ko za ta yi buy, tana forming swing. To wannan swing, akwai swing high, akwai swing low. Kamar yadda kuke gani, wannan na yi da na zana shi, ga wani zane na yi, wannan zanen da na yi shi da blue, wannan shine bullish. Misali, mu ɗauke shi a matsayin bullish swing, ko ba haka ba? Bullish candle kenan, wanda su za su yi amfani da shi a matsayin kore, ya danganta da yadda ka ke son chart ɗinka ya fito. So wannan kuma za mu ɗauke shi a matsayin bearish swing. Wannan na farko shine zai zamanto mana bearish swing, wannan zai zamanto mana bullish, tunda wannan shine a ƙasa. So bari mu ɗauki wannan ɗin, na riga na canja kalolin ne. Wannan a matsayin za mu ɗauke shi a matsayin bearish swing. Ya ake gane bearish swing? Abu na farko da za ka gane shine candle na farko, na candle na biyu ko kuma na biyun ƙarshe kafin na uku su kama, zai forming ya fito haka. In ya forming haka kamar wannan kuke gani, sai wani candle ɗin ya zo ya kulle a saman wannan na farkon. Bayan ya kulle a saman na farkon nan, sai wani candle ya ƙara buɗewa a ƙasan na farkon nan. Na ƙasan na ukun nan da zai fito ba zai wuce na farkon nan ba, ba zai taɓa wuce na farkon nan ba in dai swing za a yi forming. Sai kuma sai a ɗauki ƙasan wannan, sai a ci gaba da yin sell. Haka ma in za a yi buy, swing haka yake, farko yake ƙarewa. Lokacin da kasuwa take yin ƙasa, za a fara tahowa a yi da yin ƙasa, ana yin ƙasa sosai, sai candle na farko ya kulle a haka, sai na biyu ya zo ya ɗauki ƙasan na farko, sai na ukun ya tashi ba zai kulle ƙasan wannan na farkon ba, ba zai taɓa kulle ƙasan na farkon nan ba, sai kuma ya sama, sai ya ci gaba da yin sama, sai ya ci gaba da yin sama. To a wannan daidai lokacin an samu swing low ko kuma za a samu swing high. Za ku ke ganin kasuwa tana ta yin sama, tana yin ƙasa. Misali, bari mu zana ku gani. Za ku gani kasuwa ta wani zubin ta yi sama, wani zubin ta yi ƙasa, wani zubin ta yi sama, wani zubin ta yi ƙasa. Kamar daga nan gurin haka ka duba, za ka gani kasuwar ta ɗan yi sama, sai ta zo ta yi ƙasa, ta yi sama, ta zo ta yi ƙasa, ta yi sama, ta zo ta yi sama. To duk wannan juyawa take nan ma swing ne, wannan swing ne, wannan swing low ne, wannan swing high ne, wannan swing low ne, wannan swing high ne, wannan swing low ne, wannan swing high ne. To haka za a yi ta forming ɗinsu, za a yi ta forming swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high. To a wannan, in kana so ka iya trading na ICT, dole sai ka san cewa ina ne swing low ɗinka, ina ne swing high ɗinka, saboda da shi za ka yi amfani kake gane inda kasuwa ta yi canjin character from buy to sell. Lokacin da 'yan kasuwa suka koma cewa kai, kasuwan nan yanzu za mu juya ne daga buy za mu koma yin sell, to swing su za su yi ma determining cewa eh, a yanzu dai lokaci na yanzu kasuwar tana ƙoƙarin juyawa ta koma buy. Misali, bari mu ɗauki misali a daidai ƙasan nan mu gani. Bari mu ɗauki wannan gurin mu gani. Bari mu kashe wannan indicator ɗin. In kuka duba za ku gani nan gurin an samu swing low, swing low aka samu a kasuwa. Bari na fito da shi sosai ku da za ku gani. To idan aka samu swing low, me ya kamata ka samu? Kun ga bayanin da muke ta yi akan cewa candle na farko Zai zo ba zai kulle na ƙasansa ba, sannan na biyu zai zo ba zai kulle, ba zai wuce na biyun ba. Yanzu kun ga wannan candle na farko, wannan candle na farko, wannan bakin da ya tashi sai daman sell take yi, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. Da aka zo nan gurin ana so a yi forming ma swing, sai candle na farko sai ya kulle. Da na biyu tashi sai ya ɗauke na farkon da ya fara kullewa. Daman shine ka'idar swing. Na biyun in ya zo zai ɗauke shi low ɗin shi, dole sai ya ɗauke low ɗin shi, sai ya forming wannan low ɗin. Shine zai zama wannan lower low ɗin mu kenan, zai zama low. Sai kuma na biyu in ya tashi zai kulle, ba zai kulle. Na uku in ya tashi kai ba zai kulle a candle ƙasan candle na biyu ba. Yanzu a nan gurin kuka duba za gani gashi nan candle na farko ɗaya, candle na biyu, ga candle na uku. Na farko ya yi low, na biyu ya yi lower low, na uku kuma ya yi lower high. Kun gane? A na farko ya yi low ɗin shi, na biyun ya tashi ya ɗauke low ɗin na farko, sai kuma na ukun da ya tashi sai bai ɗauki low ɗin na biyun ba, sai ya yi gaba. To wannan shi ake kira da swing low. Kun ga a nan gurin an samu canjin tafiya daga sell da ake ta yi a nan gurin, sell ɗin da ake ta yi a nan gurin haka, an samu canjin tafiya aka kawo aka yi aka alama za ta koma ta yi buy kenan. So haka ma in aka zo za ka yi magana akan swing high, inda ake samun canji daga tafiya a yi buy, a yi sell. Yanzu kuka kalli wannan candle ɗin da na wayannan da na zano muna, bari in canja musu kala ka iya zama kala iri ɗaya. Kuka duba su za ku gani. Ga candle na farko nan, wannan blue ɗin candle na farko ya fara yin low, ya fara yin high a nan gurin. Na biyun da ya tashi sai ya ɗauke shi, sai ya ɗauke wannan high ɗin nashi, ya ɗauke wannan wick ɗin nashi, ya ɗauke high ɗin shi. Na ukun da ya tashi kuma fa bai ɗauke wannan high ɗin ba, sai ya yi low. Kaga na uku ma, na huɗu ma ya yi low, na huɗu ma ya, na biyar ya yi low. To wannan shi ake kira da lower, wannan higher swing. Dole sai an samu higher swing tare tana forming higher swing, tana creating lower swing, higher da lower. Wannan kun gani higher ne, wato change of direction daga buy da take ta yi a nan gurin dan ta koma ta ɗan yi sell, ta yi correction. Nan kuma an samu low daga buy ɗin nan da ake yi, daga sell ɗin nan da ake yi a koma buy. So haka ake ta tafiya a kasuwa. Wannan ma ga wani nan, wannan ma swing ne, swing low ne, wannan ma swing low ne, wannan ma swing low ne. A nan dai wannan ma, wannan swing high ne, wannan swing high ne. Za mu yi ta ganin su. Wannan ma swing high ne. So in dai ka zo kasuwa, kawai abinda za ka yi kawai ka lura kawai da kasuwar tukunna, saboda sai ka fara sanin wa'innan swing low da swing high, sannan za ka san yadda ma za ka yi ka fuskanci kasuwa a matsayinka na beginner kenan. Idan ka zo kasuwa, ba ruwanka da gaggawa, ba ruwanka da cewa kai trading kawai ka zo yi, ka zo ne kawai ka nutsu ka fara gane kasuwa inda take lura ta yi. Dole sai ka yi trading da trend. In kana so ka shiga kasuwa, za ka bi trend ne, ba a against trade a kasuwa. Kai sai ka zo kai against trade, misali ta yi ma forming wannan swing low din, kawai ka dawo ta dawo wannan dan dawo retracement din, sai za ka yi sell a nan gurin. Kaga daman ka yi against kasuwa tunda ta riga ta yi forming ma swing low. Haka ma nan gurin ta ma forming swing high, ta dawo ta yi wannan retracement din, sai ka tunanin cewa ta za ta yi buy. Kaga kuma ka bi kasuwa a nan, ka yi against trend din kasuwa, ka bi swing high. To kasuwa kenan tana da matuƙar sauƙi idan mutum ya zo ya nutsu a cikinta. Duk abin da kuke gani ake ta bayani, ake ta bayani, channels kala-kala, duk ana yi ne saboda mai a sauwaƙa wa al'umma gane wannan abu. Gashi nan, nan ma swing muke da shi, wannan ma swing high muke da shi. Ga candle na farko, ga na biyu, ga na uku, ga high ɗinsu. Wannan ma swing low muke da shi, ga candle na farko, ga candle na biyu, ga candle na uku, ga low ɗinsu. Haka za ka ta ganin su. Gashi nan, wannan ma swing muke da shi, ga candle na farko, ga na biyu, ga na uku, ga high ɗinsu. Wannan ma swing ne, a candle na farko, ga na biyu, ga na uku, ga high, ga low ɗinsu. Haka za mu ta gani. Wannan ma swing low ne, ga candle na farko, ga na biyu, ga na uku, ga low ɗinsu. Duk in ka zo kawai za ka ke marking ne nan, ce wannan swing ne, wannan ma swing ne, wannan ma swing ne. Za ka yi ta saka su ne duka swing swing ne. So in ka san swing Daga swing za ka gane cewa inda za a yi canjin character a kasuwa, inda za a samu break of market structure, inda za a samu order blocks, inda za a sami mitigation blocks, inda za a samu PD arrays dai da kasuwa da ya kamata dai trader ya san su kuma ya amfani da su. To dole sai ka san swing, kuma da swing ake amfani a ke yin daily range. Yanzu misali in ina so ne marking da Fibonacci daga nan zuwa nan, dole ba zan yi marking Fibonacci na daga nan zuwa nan ba ko nan ba. Dole sai na kai shi kan swing, saboda nan ne na samu juyawar kasuwa. A nan na samu juyawar kasuwa bayacin wannan swing din, a nan na samu juyawar kasuwa. To kaga ko da zan yi buy, misali nan ne kasuwar nan tana premium, dole zan jira ta dawo discount. Nan ne discount ɗinmu 50% below 0.5% na Fibonacci shine discount ɗinmu na kasuwa. To dole zan jira kasuwar na dawo. To da na jira kasuwar ta dawo discount, sai ta ƙare mun forming wannan swing ɗin. Kaga ta tabbata mun cewa wannan kasuwar za ta ci gaba da buy ne. To ko a nan gurin kaga iya wannan kana amfani da strategy na swing, akwai masu amfani da shi da ni ba da shi nake amfani ba, amma akwai wanda zan sani a kasuwa su zallan swing kawai suke amfani, amma na higher time frame, misali kamar 1 hour ɗin nan kenan. Kaga a nan gurin kawai ta dawo discount, za ka iya taking trade ɗinka daga nan gurin, stop loss ɗinka below wannan swing ɗin nan, kai targeting wannan swing high ɗin, which is za ka samu in ka duba ka kai taking trade ɗinka a nan, ka targeting wannan swing ɗin, ka gani. So haka dai wasu suke trade ɗinsu, kuma a haka wasu da yawa sun zama profitable da wannan strategy ɗin. Duk da dai kasuwa ita ba ruwanta da strategy da kake amfani da shi, in dai kana da sound risk management da psychology da edge da kake ba kai back testing ɗin strategy ɗinka, kai for testing ɗin shi, to insha Allah za ka zama profitable trader.
هل لك سر عند
So ku dan yi haƙuri, na samu kira, an kira ni a cikin wayata, amma insha Allah za mu ci gaba da bidiyon haka. So kamar yadda kuke gani nan ma gashi nan ga swing high ɗin.
هل لك سر عند الله بينك أنت.
So mu ci gaba a cikin wannan bidiyon. Ga wani swing high ɗin nan ma swing high ne, nan swing low. Kai ta gane su a kasuwa, dole sai ka fahimci wannan swing high ɗin, swing low, sannan za ka fahimci kasuwa. Nan swing low ne, nan swing low ne, nan swing low ne, duka swing high, swing high, swing high. Sai ka fahimci wa'annan za ka iya gane kasuwa. Wanda yake trading ma na trend line, da swing high da swing low yake amfani. Misali zai ce wannan ne swing high ɗin shi, zai ja mai layi haka, ga swing low high ɗin suka haɗe a junansu, kun gani. Ga kuma wanda zai ce ga kuma swing low ɗinsa, zai jawo tun daga wannan low ɗin zai jawo sa haka. So haka dai masu trading swing suke. Wani ma kuma zai ɗauka tun daga nan ma ya ce ai nan ne ma wannan ne last swing low ɗinsa, zai targeting ya ce inda ta haɗe a nan gurin. So wannan ma kamar ya ɗan fi kyan gani. Dole ni ba trading trend line nake ba, muna trading smart money concept a cikin ICT. So kun gani duka wannan swing low ne, wannan swing low ne, wannan swing low ne. To ga wani swing high ɗin. Duka kasuwar tana respecting swing high, swing low. Dole ma sai kana amfani, sai ka san swing sannan ma za ka iya fahimtar kasuwa. Idan ka zo kasuwa ka zo kawai ka ce direct kawai trading zaka fara, ai ga order block ga wannan, ina, ai ba za ka fahimci order block ɗin da yake discount ko yake premium ba wanda za ka iya taking trade da shi. Dole sai ka yi amfani da swing sannan za ka fahimci wannan. Ina ba wa al'umma haƙurin cewa a yi haƙuri, a dage, a natsu tukunna, a fara gane kasuwa kafin ka fara rushing ka ce za ka yi wannan. Wannan na tunanin shine bidiyon mu na farko da zai zama to introduction na kasuwa, introduction ɗin kasuwa, yadda za ka gane swing high, swing low, wadda shine juyawa kasuwa a daidai lokacin da buyers suka shigo ko kuma sai da suka shigo kasuwa. Misali yanzu daidai nan tana juyawa ta yi buy, nan daidai nan gurin an samu swing high, sellers sun shigo, don za a samu correction a dawo order block ko PD array ko dai wani fair value gap ko wani abu haka, shine swing. Nan ma an samu swing, an samu buyers sun shigo, sun ɗan yi buying, sun samu nan sun zo cikin order block ko kuma su take liquidity ko wani abu. Duk inda aka samu juyawa a kasuwa tsakanin buy da ko sell, to nan ne ake cewa swing. Yawa, na san yanzu haka dai insha Allah dai Mutane sun fara gane me swing, sannan kuma yadda ake gane swing. So abin da za ka yi shine, a matsayinka na beginner trader, idan ka zo kana irin karatu irin wannan a YouTube, ba kawai ka zauna ba ne ka fahimci, ka kalli abin da ake ma. Abin da ya kamata ka yi shine ka zauna, bayan ka kalli bidiyo yadda ake yin abu, ake gane kaza, to kai ma aiki ya same ka. Tunda ka zo da niyyar ka koya, sai ka je ka chart ɗinka, kai ta marking swing high, swing low, swing high, swing low, kai ta gano su, swing high, swing low. So in ka gama da swing high, swing low, ka ga abunka na gaba wani abu ne daban da zaka je kai, sai ka tafi course na gaba ko kuma topic na gaba. In ga wannan duk swing low ne wannan, ga su nan na mana marking ɗin su, duka swing low ne. Kaga swing low ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk in kaka duba za gani swing low ne. Sannan ga kuma swing high ɗinmu da muke da su, wayannan su ne high ɗin wa'incan. Wannan swing high ne, wannan swing high ne, wannan swing high ne, wannan swing high ne, wannan ma swing high ne. To idan ka san wannan, a nan ne zaka samu change of character, ka samu orders ɗin da zaka tafi, orders ɗin zaka yi buying a sama ne, ko kuma mun san cewa ba a buying a sama, an fi yin buying a discount. Ba ka siyan abu da tsada, ka fi siyan abu arha. Duk wanda zai zo sai ka a kasuwa, yanzu misali ka je kasuwar Wambai za ka sai kaya, sai ka kaya ga su nan, wayannan an nuna masu wayannan da tsada, kuma ga wasu nan irin su amma kuma da arha, kuma duka amfanin sa ɗaya. To dole na san zaka je ka nemi masu arhan ka siya. To haka amma in zaka saida, ba za ka saida da mutum da arha ba, ka fi so ka saida shi da tsada, don ka saida shi da tsada saboda ka samu riba mai yawa. To insha Allah nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai mun haɗu da ku a cikin wani bidiyon. Bisalam. Sannan kuma Allah muna roƙon ku da Allah, idan bidiyon nan ka yi amfani da shi, so da Allah ka yi sharing ɗin shi ga wasu, ka yi liking, ka yi kuma repost. Bayan ka yi liking, ka yi repost, ka yi sharing ɗin shi ga sauran traders, sannan ka yi subscribing channel ɗinmu. Mun gode.